Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa,
Likita, dan Allah dan annabi ba ka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin gaske.
waƙoƙi
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Allah ya isa. Allah ya isa duk wanda yake da hannu a cikin wannan lalace wannan daren.
Ya ce ƙoƙarin ka ɗora min laifi ne.
Anya a cikin hayyacin da kake kuwa?
Na san iya adadin mutanen da aka gayyato bikin nan.
Shit! Ha? You are all inconclusive.
Zo mu je, ku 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 zo mu je.
Ban san wani sarki ba, ni dai.
Ban san wani sarki ba.
Allah mahalicin raina kai ɗaya ne sarki, mai yau mai gobe da kullum Allah mai mulki, kai ɗaya ne ba ka biɗar matsayi a gurin aiki, ni gunka nake tuba.
Ban san wani sarki ba.
Kai kai mai rawanin da ake yi wa kakaki, lam yalid wa lam yulad kabuwa ya gwanin mulki, ko me kai daidai ne ba ma yin mamaki, ka gagar mai duba.
Ban san wani sarki ba.
Insha Allahu a yanzu amarya da ango za su sallami dukkan baki, daga nan za su wuce gida.
Kai! Ina! Wallahi ba zai yi ba. Saboda me? Akan me? Ba mu san yancin mu ba ne? Wannan aikin mutunci ne da wulakanci. Rana mai muhimmanci, ranar da kowane rana muhimmanci a gurina, ranar farin ciki na, an mayar min da shi ranar bakin ciki.
Ku kawo min shi nan.
Ƙarya ne, an zo daidai gun da nake so a zo. Kai ka isa?
Gaskiya wannan zalunci. Haba, kowa ya san Ahmad mutumin kirki ne.
Ki kuma ki zauna.
Ba zan zauna ba, gida zan tafi, wallahi ba zan kwana a nan ba. Ku tashi mu tafi.
Ha? Tana so ta sani a cikin matsala?
Zan zo in tattame ki in ajiye ki da ƙarfi yanzu nan. Matar tawa tana amarya, an wanke ta tas, sannan wani gardi ya sa hannu ya taɓa ta. Idan ban sa ban mun tashi a nan dam kowa mutu ba shege ne.
Duk sharrin da kuka ƙulla sai na warware shi a nan.
Na mutu kawai, na mutu kawai. A sa bindiga kawai a harbe ni kawai in san na mutu kawai gaba ɗaya. Na rantse da Allah da na sani wannan dinar da ba a yi ta ba. Na rantse da Allah da walima ta ne hankali na a kwance aka yi shafa fatiya na shifta matata a ɗaki lafiya lau, duk da wannan masifar ba ta faru ba.
Mata tafiya ne?
Tafiya zan yi, amma ni kaina ban san inda zan je ba.
Baki san inda zaki je kuma ba? Ya kamata a ce kin san inda zaki je kuwa.
Da gaske ban san inda zan je ba. Na daɗe a gurin nan, ina ta tunanin abin da zan yi. Daga ƙarshe na yanke shawarar na tsayar da duk wanda ya zo wucewa.
A cikin kike bani wannan amsa, ya kamata a ce kin san inda zaki je.
Kuma sai gashi bani da su.
Kuma a cikin hankalinki kike?
Sosai kuwa, tabbas a cikin hankalina nake, amma na fi mahaukaci rashin sanin madafa, sannan na fi gajiyayye sarewa, sannan na fi kasalalle sarewa.
Dama na tsaya ne ko da dalilin da zai sa in taimaka miki. Kuma tunda babu shi.
Dan Allah malam, dan Allah, dan annabi ka rufa min asiri ka yi haƙuri. Dan Allah, dan annabi ka ɗauke ni. Ka ɗauka cewa ni mahaukaciya ce. Ka ɗauka a haka nake buƙatar taimakonka. Dan Allah ka taimake ni.
Idan na ɗauke ki, wanda taimako kike tunanin zaki samu a wajena?
Ka ɗauke ni.
In kai ki ina?
Kai dai ka ɗauke ni mana. Idan ka ɗauke ni zan sanar da kai inda za mu je.
Shikenan, bismillah shiga mu je. Kin tuna inda zan kai ki?
Na dai tuno ina jin yunwa.
Oh, ita ma mantawa ake da ita?
A halin da na fito, akan iya manta komai ma.
Na ga yanzu kin samu nutsuwar da zaki iya tuna abin da zaki yi nan gaba, ko?
Kaga, ni fa yanzu abu ɗaya zan iya ganewa shine cin abinci.
Cin abinci? Kina da kuɗi?
Eh, Eh, ina da su.
Salamu alaikum. Yawa hajiya, ga canji.
Mu je kawai.
Rike canjin mana.
Kai dai mu je mana.
Kin tuna inda zan kai ki?
Eh, na tuna, mu je.
Shikenan. ‘Yan mata.
Na'am malam.
Yawa gashi mun zo.
Amma kana ganin a nan ɗin za a iya ganin su?
Ban tabbatar ba.
To amma me yasa ka zaɓi nan a matsayin gurin da ya kamata ka kawo ni?
Ba zaɓa ne ba. Nan gurin shine ya kama da inda kika ce min kina so ki zo. Kuma ina tunanin insha Allah za ki yi nasara in kika shiga.
Halimatu Dada, Halimatu Sadiya, Halimatu kin yi min, Halimatu Sadiya, Halima, Halima, oh Halima, Halima, Halimatu Dada, Halimatu Sadiya.
Na gode.
To na gode. Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Ya ake ciki ne? Ya mudu? Wani lemo ɗaya. Ɗan fashi, ya ake ciki ne? Ya mudi, ya mudi.
Ka san ka fi son sa da sanyin sa.
Ke Allah. Yan duniya. Ya dai? Kamar ke baƙuwa ce a wajen nan ko?
Eh, ba kama ba ce, ni baƙuwa ce.
Idan baƙuwa ce ke, kina buƙatar sanin abubuwa da dama a wajen nan. Domin wannan gurin da kike gani waje ne wanda ya ƙunshi abubuwa da yawa. Tambaye ni tambaya guda ɗaya wanda zan iya baki amsa da sauri domin zan shiga cikin gidan wasa ne. Zan je in sa sunana, zan yi wasa yau.
Eh to, yanzu na sauka kuma ina so na haɗu da 'yan fim ɗin Hausa ne.
Yan fim? To zauna a nan. Jira ni yanzu zan dawo.
Na gode.
Ya ne?
Ah, ɗan fat, ɗan fat.
Ya ake ciki ne?
Yawwa ɗan fat, uwa ka shiga raina. Duba hannuna na dama in ba gane ba hannunka na hagu. Ka ganta. Ta tsaleliyar budurwa ce.
Ka ga da Allah, wannan ɗabi'a ta ce?
Na sani. Tsaleliyar budurwa ce kuma baƙuwa ce. Ɗazu-ɗazun nan ta sauka ɗan marka ne ya aje kuma ka san dai halinsa.
To kai ya ka san baƙuwa ce?
Ba da Allah ta bata ka ta to baku. Docce gani ya san baƙuwa ce. Tafi a taimake ta ka san baƙuwa ce yanzu nan sai ga ita hannu.
Ya baby, ‘yan mata? A. Okay, gaskiya ne. Gaskiya ne, da alama duka na zaki fara sha a gidan nan. Ni zaki mara? Mari go? Okay.
Kai saboda gurinka ta zo?
Ba su tafi mana.
Gurinka ta zo? Eh?
A gaskiya wallahi kin ci albarkacin shi. Da na tattaka.
Kai, ware mana da Allah ina ma magana kana ji. Ko za ka nuna mun zafin kai ne? Amma ba kuwa ce ke a nan gurin ko?
Eh, ni baƙuwa ce.
Me ya kake nan gurin?
Me yasa ka taimake ni?
Ok, abin da yake so ki ji kenan?
A'a. Ni baƙuwa ce kamar yadda na faɗa maka, kuma na zo ne saboda na ga 'yan fim ɗin Hausa.
Nan ya miki kama da gurin da za ki ga 'yan fim ɗin Hausa? Kin ga shiru. Ɗauki kayan naki.
Kamar yadda na faɗa maka, ina so na ga na zama jarumar fina-finan Hausa ne. Ina so na ga na zama tauraruwa kamar yadda sauran waɗanda suke ciki suka zama.
Wa ya gaya miki wannan hanyar da kika biyo ita ce hanyar da za ki ga zama jaruma? Ko kuma akwai wanda yake shawara shi ne baki wannan shawarar wannan hanyar da kika biyo ita ce ake zama jaruma?
A'a, babu wanda ya faɗa min. Ni dai yanzu don Allah ina buƙatar taimakonka kamar yadda na lura ka fara. Don Allah ina zan gansu.
Wato na so na miki nasiha, amma ina ga yanzu na makaro. Tun da gashi yanzu har kin zo gidan drama. Well, ba komai. Duk wani burin ki da yake buƙata ki gani, ina tunanin cewa duk wani jarumi da yake buƙata ki gani, za ki ganin shi a inda kika zo nan gurin.
Don Allah da gaske zan gansu?
Ƙwarai da gaske.
Kai, amma da na ji daɗi.
Sai dai wani hanzari ba gudu ba. Baki faɗa min sunanki ba, sannan kuma zan so in ji ɗan takaitaccen labari a kanki.
Sunana Sadiya, amma labarina yana da tsawo. Sannan babu wani abu da za ka tsinta na daɗi a cikinsa face ɓacin rai. Wataƙila wata rana na sanar da kai.
Ba komai. Kin san kowa an ce dama yana da nashi sirrin, ba mamaki ke yanzu naki ne baki shirin faɗa ba. Amma tunda dai muna tare, akwai lokacin da zai zo.
Na ji maganar zuciya dan yi take jalin masana.
Ba wai ba sigarin taka ne kuma wannan. Ya zo da wuri, ya kamata a ce an yi an gama. Amma sigari yau ko ɗaya babu ita, ka je kawai ka ɓoye. Wannan cikas ɗin fa.
Kai, na ma kama da wanda za ka gani tare da mace ka kyasa ta?
A'a, kawai fa magana ne ai.
Ko ta ma ne?
A'a, ni ya za a yi taimun? Ai ni dukiyarka ce kawai a bar kiyayewa ta. Saboda masu kai hari.
Ok. Ok. Halima, Je.
Idan ba hai ya kamata a samu ɗaga hannu Malam Fahad.
Halima zauna nan. Bismillah. Kamar kin san ke nake nema kuwa.
Daɗin baki.
Yanzu ko zan yi wata daɗin baki ke zan mai keke tunani?
Idan ma ka yi ba kaɗa ne zai yi ba. Menene matsalarka?
Ƙawa na miki, na kawo miki kuma.
Sannu baiwar Allah.
Yawa sannu.
Malam Fahad, ina ka samu wannan tseleliyar yarinya? Ba fa halinka ba ne.
Na ji daɗi da shekarar mun wannan shaidar, duk da kin san ba halina ba ne, to ina so ki ba ta kulawa da ko ƙuda ba na so ya taɓa ta.
An gama babban ƙwaro.
Godiya nake.
Eh, ku buga mini sauti, Hausawa sun ce na yi riga. Na biyo wata bebi ta ki kula ni tana ta min yanga. In kin yi tunani ai kwallaye ta ce asalin langa. Duk wanda ya so ki bi shi ki ƙyale waɗanda suke burga. Banda zance sai na ke so da ƙauna na baki ciki na in ganki zuciyata ba kamar ki.
Ina za su je?
Waɗanda suka zabi neman kuɗi a haka za su yi sana'arsu.
Wace irin sana'a?
Kwanan gida.
Aji maganar zuciya dan yi take jamin masa.
Kin sanya sunan gidan wasan nan kuwa? Ba ki sani ba? To bariki kenan. Kin san ma'anar bariki? Duk yarinyar da kika ganta a nan gurin ta fito daga gidan iyayenta ko ta fitsare kafarta, amma kuma halinta shi zai ƙwace ta. Kin fahimci me nake miki magana?
Idan har yarinya tun daga gidansu a fitsare take, to za ta zo ta tarar da fitsara irin wanda bata sani ba yana jiranta. Idan kuma tana da kamun kai, to za ta ceci kan nata da wannan kamun kai.
Taɓijan. Amma gaskiya da wuya.
Babu wuya. Haka za ki ci gaba da tareraya tarbiyyar ki ke ma domin ki kama kanki. Kin ko ba zai zama abu mai wuya ba ko?
Kuma a hakan har na fim?
Wa ya san gobe?
Ladiyo. Kin san da a gidan wasan nan ke kaɗai na fi amincewa da ita ko? Ga amana na ɗauka na baki domin ku je ku zauna da ita a ɗakin ki. Kuma tabbatar da cewa yana shaida kyakkyawa a kanki. Kin san ni ba zai yi a ce na je na haɗa ɗaki ɗaya da ita ba ko?
Tun da har ka yarda ka bani shaidar haka, kai ma ka san ba zan ki amsa ba.
To na gode. Mu je ko?
Halimatu Sadiya, Halimatu kin yi min, Halimatu Sadiya, Halima, Halima, oh Halima, Halima, oh.
Ah, ya ne? Ya gida ya kike? Kwana biyu wallahi lafiya lau. Sannun ku fa.
Hello DPO, Allah ya ba kwamishina. Suwa kuma aka kama ranka daɗe. ‘Yan mata nawa ne? To bari zan zo, zan zo, zan zo. To amma a sake su wannan ba san abin nan ba. To shikenan.
Allah ya taya riko.
Sannu ba. Godiya nake Ladiyo. Wannan mutumiyar fart ce?
Eh, ita ce. Ki gaishe shi fa shine chairman.
Ya sannu ki. Lafiya kalau. Lafiya kalau. Kyau.
Yawa.
Alhamdulillah.
Yawa chairman, yawa.
Ladiyo, ku shiga ciki ku ba da sunanku saboda za ku haurawa anjima. Ina zuwa, bari in je police station karɓo wasu su Linda. Eh, ina zuwa. Hello, DPO ga nan zuwa ma, ga nan zuwa.
Rawa kuma? Wace irin rawa?
Yau na ci albarkacinki Saboda ciyaman mace bata isa ya ce ta je ta ba da sunanta ba, amma yau saboda darajar Fahad ya shafe ni.
To ai ni rawar ce ban gane ba fa, Ladiyo.
A'a. Rawa dai da 'yan kallo suke kalla.
Kuma zan iya?
Kuma ba fim kike so ba?
Haka ne fa.
Wani suna zan ba da?
Halimatu Sadiya.
Sadiya Gamji.
Halima. Ya ki taho da wuri Halimatu.
Ta, da dama dai sun ɗauka wasa ya zo ƙarshe. To jama'a, wasanmu bai zo ƙarshe ba saboda za ku yi arba da sabuwar fuska wanda take tafa daga sabon wani duniya. Jama'a, sunanta Halimatu Sadiya. Ina Sadiya Gamji? Dan Allah jama'a, ku tafa wa Sadiya Gamji. Ta. Nan matso daga nan. Ta. Za mu haɗa ta da Ladiyo Sudan. Jama'a, ku tafa Ladiyo Sudan.
Ƙawaye muke ni da ke, amma a yau za mu farrake. Ki ɗau amana ta za ki ci, zaman mu bai amfane ni ba. Ƙawaye muke ni da ke, daina faɗin za mu farrake. Babu ta yadda za mu tsallake, kaddara ce ta zo da shi.
Tunda so ne sinadari, bacin amana a lamari. Ke kika zamto daidai da ni, mai zai sa ba za na so ki ba.
Wai wani irin kallo kake ta miƙo min ne tun ɗazu haka?
Kallon siffa mabambanta.
Har da tsana ko?
Eh to, idan ana tsanan mutum idan ya yi abin gwanta to har da ita.
Kowa da irin yadda yake kallon al'amari.
To, ni ma idan za ki kalle na wannan al'amarin in kin yi abin gwanta, to ni ma zan yi haka.
Tunda baka zama ba, ai ba za ka taɓa zama ba.
Wato ban san me zan ce miki ba ne.
Da na yi me?
Da kika zama haka. Wato a gaskiya Halima, kin bani mamaki matuƙa da gaske. Ban taɓa tsammanin haka kike ba. Sannan kuma yadda kika nuna min cewa wannan ba gurin da ya kamata a ce kin zauna ba ne. Ya kamata ce tunaninki ya haura. Ya kamata ce kuma kin zamo ɗaya daga cikin jaruman fina-finan Hausa ba nan gurin ba.
Kamar ka sani, wannan shine burina. Yana ɗaya daga cikin manya-manyan dalilan da ya sa na baro gidanmu. Yana kuma cikin dalilan da nake so na ga na cimma buri a rayuwata.
Ni kuma idan dama ta ita kaɗai ce ta rage a duniya, zan iya mallaka miki ita.
Na tambaye ka?
Allah sa na sani.
An taɓa ce maka kana da kirki?
So ɗaya kawai.
To yau na zama ta biyu. Kai mutumin kirki ne Fahad. Kuma daga yau kowa zai ci gaba da ce maka kana da kirki.
Na gode da haka.
Halimatu Daidai, Halimatu Sadiya, Halimatu.
Wai a gurguje haka? Ka samu guri man dan Allah ka zauna.
Dan Allah ki tashi mu tafi kan milati.
Kai. To ai ni daman a shirye nake. Ladiyo fa nake jira tun ɗazu za mu fita. Kuma yanzu ka zo ka ce akwai inda za mu?
Shikenan. Yanzu tashi mu je, idan kin dawo daga unguwa sai ki gaya mata cewa akwai tafiya ta same ki mai muhimmanci wanda ta fita ta. Tashi mu je.
To bari in ƙarasa ɗaura ɗan kwalin.
Ƙarasa.
Kai. Amma dai da
Rush rush rush, sauri mana.
Mu je dan Allah haba. Sauri sauri haka mu je. Na gama.
Na fi son ki fara tafiya gaba.
A gaba za ka sa ni?
Sosai kuwa.
Don me yasa za ka mun haka?
Amma ai na gaya miki ba laifi ya mai. Kuma ba da kuskure ne ba.
La!
Halima, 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 za ki bata musu aiki ne, ki shiru mana, ba ki ga suna aiki ba ne?
Bilkisu, Salisu S. Fulani. Ah, Bilkisu,
Dawo.
Ke bar mana.
Salisu,
Dawo baya mana. Yanzu ai kin ga suna aiki ko? Wa ya kawo ki nan gurin?
Kai ne.
To ki nutsu mana. Sorry director, ya haƙuri.
So nake na je na gaisa da su ne don Allah ka
Kinga, ki bari a gama za ki gaisa da su. Cut, za mu sake shot ɗin. Sunana Director Ishak Sidi.
Ishak, la haula. Daman kai ne darakta?
Ƙwarai.
Kin ga, ki haɗe mamakin ki a cikin zuciyarki. Za mu yi magana fahimta ne a nan.
Kaga, bata ta nuna mamakinta musamman ma ga waɗanda ba a saba ganin su a fili ba sai a bayan fage.
Gaskiya na yi matuƙar farin ciki da na ganka. Ban taɓa tsammanin zan iya haɗuwa da kai nan kurkusa ba. A cikin daraktocin da nake bibiyar aikinsu, kai ne gwarzona.
Na gode. To dama Fahad mutum ne wadda na daɗe da saninsa ba tun yanzu ba. Ya kuma nuna min yana da buri da kuma ra'ayin zama jarumi. To akai akai yakan tuna min amma Allah bai yi zan ba shi dama ba. Kwatsam daga baya kuma da mun sake haɗuwa sai gaya min cewa yana so ya sauya ra'ayinsa. Ya sauya ra'ayinsa akwai wata jaruma da yake so ya kawo.
Director, ai ba sai ka mata wannan maganar ba, da mun shiga cikin maganar mu direct kawai.
A'a, ai shi abin alkhairi ya dace ka sanar da mutum don ya san daga ina abin ya ɗauko asali. Wannan dalilin yasa ya ce ya haƙura.
Ya haƙura?
Ƙwarai, kuma ba don kowa ya haƙura ba illa don ki. Saboda ki samu damar zama jaruma.
A'a, ba zai yiwu ba Fahad. Ba zai yiwu ka haƙura da cikar burinka a kan nawa ba. Ya za a yi ka haƙura?
Halima, na tabbatar da cewa yanzu kin san na mallaki hankalin kaina ko? Zan iya bambance abin da nake so kuma da abin da bana so.
Haka ne.
Za ki min butulci ne akan abin da na ɗora ki? Kina so ko ba kya so?
Zan riƙe alƙawarin soyayya, ba maganar rabuwar masha Allah.
Hello?
Halima.
Ranka ya daɗe, barka da dare. An yi ni lafiya? A'a wallahi ranka ya daɗe. A'a kawai dai na kira ne na gaishe ka. Ok to. Ok ba komai ba komai. To shikenan ranka ya daɗe, sai na ji ka. Na gode.
A superstar.
Producer.
Na aiko dan su ya kira ki kika ce mun ba ki zo ba.
Shine ka zo da kanka don ka wulaƙanta ni?
Ai kalamai na ba su kama da wulakanci ba.
Kalamanka sun yi kama da haka mana.
Look, kin ga fa biyan ki muka yi fa. Bai kamata mun biya ki ba, muna ta ƙoƙarin avoiding din wulakanci amma ke kina ƙoƙarin ki samu a ciki. Kin gane ko?
Nawa ne kuɗin naku? Ina 100,000 ne ko? To na fasa yin aiki.
Koma mai wannan.
Darakta.
Yeah, so yes.
Yarinyar nan ta tafi fa.
To sai me dan ta tafi?
Darakta.
Binta za ka yi ko me?
Ni ina jin kamar na bi ta wallahi.
Saboda me?
Ita fa ake yi darakta.
To ita ake yayi ba Allah ba ne ya ɗaukaka ta kai matsayin? Look, bari in gaya ma wani abu ɗaya. Yadda aka yi promoting ɗinta ta kai wannan matsayin sai a iya promoting ɗin wata ta kai, ba wani abu ba ne. Duk abin na Allah ne.
Darakta, ni kuɗi na fa.
Hold on, ina zuwa.
Daman fa tunda muka gama wannan sun din tana cewa za ta yi tafiya, na san yarinyar nan akwai matsala sa.
Hello?
In sai mu je sai ta fara wannan suna sai mu je sai ta dudduba.
Eh ba damuwa, amma a bari tukuna a yi break a yi sallah, a ci abinci sannan sai a ci gaba.
Okay to ba
So, amma ina producer ne ma?
Wallahi ban san inda ya wasa.
Wallahi yana can ya tafi, ya bi ta yana ba ta haƙuri, tana cikin mota bata tafi ba.
Hakuri kuma na me?
Yi wallahi ai yana da matsala.
An kai daɗe yana da gaskiya fa, saboda yanzu fim ne idan babu Salisu ko Bilkisu gaba ɗaya lami yake zama.
A haka kuma na ce ni ba zan yi aiki da ita ba. Sai yaya kenan?
Darakta.
Bilkisu, gaskiya ki haƙuri, mun samu wata mariga mun canja. Mai yiwuwa a gaban mahaɗu.
To ka gani? An jaza maka. Dama mutane na neman date a gurina ba su samu ba. Kuma fans ɗina sun gayyace ni Dubai da UK. Kuma dama ina neman sararawa. Kaga yanzu shikenan. Kai kuma director, ina son ka kwana da sanin cewa idan aka kawo maka aiki nan gaba ba zan yi ba.
Ke ma haka zalika ya kamata ki san cewa labari shi ke kiran jarumi ko jaruma. Kin ji ko? Babu wani labari da zai zo gaba na har ya kira ki daga yau.
Oh, really? Ina son ka san da sanin cewa tauraruwa Bilkis ce a gabanka. Kuma a wannan zamanin 'yan kallo ba su da gamsuwa idan ba su ganni a cikin fim ba.
Na ji daɗi da ce zamani. Ko kin manta cewa ni ne director Ishak Sidi Ishak? Eh? Na yi zamani da dozin irinki. Yau ina Mansura Isa, ina Safiya Musa, ina Maijida Ibrahim. Duk suna can sun gama da kowa lafiya saboda su yi irin wannan izzar da jiji da kai da kike yi ba. Bilkisu, ina so ki san cewa lokaci alƙali ne.
Dala malamai ku mana shiru munafukai kawai. So kuke sake shooting ne?
Ku zo ku yi wa wannan izzar taku ta banza. Yi briefing ɗinta sai amma abin nan. Ku je break da Allah, ku gaya musu break. Eh, after. Ina Hafiz yake ne?
Yana ji yana can.
Producer. Kaka da mu producer, za mu yi aiki da wannan. Abin da nake so da ke, ina so ki nutsu. Kin ji ko?
Okay sir.
Duk abin da na nuna miki su zaki. So idan kuma kika samu kanki a wani hali da baki fahimci wani abu ba, kar ki ji tsoro ki gaya min. Kin ji?
Okay sir.
Bismillah mu je. Hold on. So bari zan baka instructions na gama da sunan gurin. So Salisu Fulani, yeah, kana nan gurin. Ke kuma zaki tsaya daga nan position ɗin, kin gane? So in kika tsaya daga nan position ɗin, na gaya miki movement ɗinki na farko nan ne, dan sai lokacin da zaki juya ki wani magana. In zaki fara rawa kuma sai ki dawo. Sai ku yi, sai ku yi. Kin ji ko? That's it. So ku zama coordinated. Ku abin da kuke yi, shi da ita kuma su yi abu daban. So I hope you get it. So camera roll. To camera rolling. Music.
Dan mazari.
Na mazugal.
Dan mazari. Dan mazari.
Ya sunana.
Dan mazari.
Duba duba.
Dan mazari mazari na mazugal, dan mazari mazari na sugugal, dan mazari mazari mai sigal, dan mazari duba duba.
Dan mazari mazari na mazugal, dan mazari mazari na sugugal, dan mazari mazari mai sigal, dan mazari duba duba.
Dan mazari mazari na mazungal, dan mazari mazari na sugungal, dan mazari mazari mai sigal, dan mazari duba duba. Zanne kundin bala sanki nake so duba duba, kar da kiyo ko kwanto dan Allah a bar duba duba. Kyakkyawa aka kallo har kishi ake duba duba.
Eh, dole na ce alsaka sanda kake mini saka saka. Furta batu mai karko sassaka mini saka saka. Ce mini ƙauna ta ka kai dan in fito haska haska.
Kyallafazi na kai ba shakka dan kizo tuka tuka, keken shanu ko doki ki taho ki hau sauka sauka, dan hangen ki hakika zai sa ɗimuwa taka taka.
Eh, zo ka kasa na yi tsalle ya mai sona taso taso. Baki na dole na washe don murna ta kwaso kwaso. Furcin nan mai kawa ne da ya ce mini taso taso. Mazari, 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 eh. Mazari, mazari, Mazari eh, mazari, mazari, mazari eh, mazari, mazari, mazari eh.
Ɗan mazari na mazugal, mazari na mazugal, soyayyar aloko eh, bege zalla.
Dan mazari mazari na mazogal, dan mazari mazari na sugogal, dan mazari mazari mai sigal, dan mazari duba duba.
Raba ni da mugun fata kin ji abar yabo bege bege. Tashi ki min izini dan Allah ya ki zo dage dage. Ga makiya na kallo kar da suka sara zuge zuge.
Eh, gari yakan zama lami in har babu kai dawo dawo. Ka zo da sanyin safiya mai murmushi kawo kawo. Batun cikin sabatu ne na soyayya dawo dawo.
Dan mazari mazari na mazugal, dan mazari mazari na sugugal, dan mazari mazari mai sigal, dan mazari duba duba.
Dan mazari mazari na mazogal, dan mazari mazari na sugogal, dan mazari mazari mai sigal, dan mazari duba duba.
Gaskiya darakta, na samu jaruma. Insha Allah ba zan sake yin wani aiki ba sai da ki. Amma dai ina fatan ba za ki wulakanci irin na Bilkisu ba ko?
Insha Allah ba zan yi ba, ko da a ce na kai rabinta.
Shikenan, ban lambar wayarki.
Okay.
Ki mun flashing, zan yi saving in ya so, kin gane?
Okay.
Ah, nagode.
Darakta, na yi ko?
Kin yi mana, da biki baya zan gaya miki.
Na ji daɗi sosai.
Ni ne da jin daɗi saboda ni ne biki ba kunya ba. Ko kuwa?
Haka ne?
Amin alaikum salam.
Allah sa dai ban katse muku wata tattaunawa da kuke yi mai muhimmanci ba.
A ba damuwa. Yanzu dama nake son je in sallamo su so you can keep her company.
Okay.
Okay. Ya ake? Sadiya sunan ki ko?
Eh.
Mutane suna ta yaba miki ko? Ni kuma ga su gaskiya ban yaba miki ba. Sai dai na jinjina miki.
To ai yabawa da jinjinawa duk ɗaya ne.
Ina da maganganu da yawa a kanki. Amma ban sani ba ko za ki bani dama a duk lokacin da na kira ki.
Insha Allah.
Bani wayarki.
Ina baki labari kina ta shan lemo?
Dan Allah haka kuka yi?
Wallahi haka muka yin faɗa miki. Kin san mutanen da ɗan jiji da kai, amma kin san me? Duk da haka a gurin waɗanda suka karɓi namba na sun kai mutum 10.
Haka suke. Gaskiya Fahad ya sadaukar.
Ban gane ba.
Ya jima a rayuwarsa yana so ya shiga fim. Shi yasa bai cika zagewa a gidan wasa ba. Saboda burinsa ba na gidan gala ba ne. Amma ya sadaukar don ya taya ki cika burinki.
Allah sarki Fahad. Gaskiya Fahad gwarzo ne, kuma ba abin da zan ce masa sai dai godiya. Hello?
Yanzu idan na ce miki ina shirin zuwa inda kike, me ya dace ki?
Zan yi maka kwatance ne kawai.
Daga ganin ki da na sau ɗaya, na tabbatar da cewa lalle kina da ƙwaƙwalwa.
Ai ni ma tun daga lokacin da na fara ganin ka, na tabbatar da cewa kana da zolaya.
To yanzu dai kwatanta min da bakinki.
To idan ka zo Sabon Gari, sai ka tambaya ka ce ina ne gidan wasan SK na Allah. Sai ka kira ni in ka zo ƙofar gidan.
To ki zauna cikin shiri, saboda ina zuwa fita zami.
To shikenan sai ka zo. Kin san waye? Salisu S. Fulani.
Halimatu Daidai, Halimatu Sadiya, Halimatu
Amma dai kin san ba sayar da ke zan yi ba ko?
To ai ba a siyar da mutane.
Kada ki ce min baki san inda ake sayar da mutanen ba.
Idan har ka san gurin, ni ma ina buƙatar sani.
Sadiya kenan. To me zaki yi da sanin?
Kai ka zan yi.
Kai, wallahi baki da dama. Gashi.
Wannan fa?
Wannan shine script. Takardar da ake rubuta dukkan labarin da ake yi a cikin fim. Jaruman da za su fito a cikin wannan shirin kuma su ne Salisu S. Fulani tare da Sadiya Gamji.
Ni kenan?
Idan dai sunanki kenan, to ina nufin ki.
Alhamdulillah. Allah na gode maka.
Shi yasa na ga yana da kyau, ina so in ɗauke ki in kai ki inda za su sauya ki.
Ina kenan?
Zan riƙe alƙawarin soyayya, ba maganar rabuwa masha Allah. Halima, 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 Halimatu Sadiya, Halima, ya ki taho da wuri Halimatu, Halima, Halimatu Sadiya, Halima, ya ki
Allah ya sa a cikin tunanin da kike, har da tunanin fim ɗinmu da za mu yi.
Hadda na karamcinka. Na rasa dalilin da ya sa kai mun wannan kyautar.
Sadiya kenan. Za mu fara rayuwa tare da ke. Saboda haka ina so daidaitonmu ko kuma in ce tsarin rayuwar ke zama daidai da nawa. Ina so duk wanda ya ganki ya gani ya yadda cewa ni da ke daidai muke a yanzu.
To Allah ya sa. Wannan fa?
Yana da kyau ki riƙe waɗannan kuɗaɗen a hannunki. Yanzu fa kin fita daga sauran normal mutane. Allah ya ɗaukaka darajar ki a idon duniya. Saboda haka yana da kyau ki san matsayinki. Sai mun yi magana.
Ɗan mazari mazari na mazugal, ɗan mazari mazari na sudugas, ɗan mazari mazari masigar, ɗan mazari duba duba. Halimatu Sadiya, Halima, ya ki taho da wuri Halimatu, Halima, Halimatu Sadiya, Halima,
Yawa sanu.
ya ki taho da wuri Halimatu, Halima.
Ke ce wanda kike mafarkin maye gurbi na? Amma na san ko a yaren tarki an taɓa faɗa miki cewa tafiyar jirgi daban take da na keke. Amma daga ganin ki sai kika bani tausayi.
Wane irin tausayi kenan?
Tausayin zaki gaggauta rasa abin da kika zo samu idan ki rufe.
Kuma na ga haka akwai ciwo ko?
Kin taɓa fuskantar ire-iren wannan ne a cikin masana'antar?
Ko ban taɓa fuskanta ba. Akwai wanda suka zo suka same ni kuma suka tafi suka bar ni. Wasu shaye-shaye suke, wasu sun lalace, wasu ma sun haukace, wasu ma ba a san inda suke ba.
To amma ni kina tsammani na daga cikin irinsu kenan?
Ba tsammanin ki nake ba, kina ma daga ciki. Saboda siffarki da launinki da kuma wautarki shi ya tabbatar min da haka.
Yanzu kin faɗa min ne saboda na gyara ko kuma kin faɗa min ne saboda na gudu na barki a masana'antar?
Na faɗa miki ne saboda ki gaggauta mantawa da mafarkinki. Dan za ki tafi ki bar Bilkisu Abdullahi a nan.
Ko da a ce yau na bar harkar, zan bi ƙirji akan cewa an haɗa ni da Bilkisu wadda na daɗe ina kwaɗayin naga ta sanni. Kar ki damu, yanzu za mu fafata da ke. Na gode da tunatarwa.
Action!
Ni zaka ciwo mutunci akan Bilkisu? Eh? Ni zaka ciwo mutunci akan Bilkisu? To ga ka ga ita nan. Daga yau na barka da ita. Duk abin da za ku yi ku yi, babu ruwana. Ka ji ko?
Auren ki ba ni canza ra'ayi, soyayya ce nake miki domin Allah. Ke ma ki mini ba mu samun matsala, ƙaunar ki da yi ruwa. Ba na ɗata da kowa. Sai in shiga kushewa idan na rasa ke cikin duniya.
Zama da kai nake da buri a duniya, farin ciki na.
Zama da ke nake da buri a duniya, farin ciki na.
Alƙalami abun rubutu, sunan kaza da zana da hannu. Ko na zauna zan yi karatu, kai nake gani da idanu. Farin ciki gare ni ya zauna inda kai.
Saboda me za ki mun wannan? Me yasa kike kula wata? Saboda me? Saboda me za ka riƙa cin mutunci na? Na ce ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri mana. Sai ki mare shi, kin gane? Sai ki mare shi. So lokacin da kika mare shi, just za ki fita, shi kuma zai dafe kuncin bari abu.
Me yasa kake ban? Kar ka ƙara bani haƙuri. Ni zaka ciwo mutunci? Ni zaka ciwo mutunci a bainan nasi a cikin jama'a? Eh?
Ki mare shi, haƙuri zaki, kin gane fim ne ake yi, dole sai an ɗan samu marin ne. Oke, mu je, let's go. Action.
Darakto, ba zan iya ba.
Halimatu Sadiya, duk ko kaka ne ana son kuncin ya ɗan taɓa haka. Just try, film ne. Ka gane? Okay, let's go.
Halimatu Daidai, Halimatu Sadiya, Halimatu kin yi min, Halimatu Sadiya, Halima, Halima, oh Halima, Halima, oh.
Yi sauri mana ka bani.
Kai nake zubawa mana.
Yawwa.
Gashi.
Eh, kullum burina shine na kasance tare da nagartaccen
Kai, kaga yarinyar nan tana ja.
Kuma ya sake
Duk da dai ba kallon fina-finan Hausa nake ba, amma kaji sai maganganun ta ake.
Idan kika ce haka, alamu sun nuna cewa kina buƙatar masoya maza da mata fa kenan.
Kai, ai da kuɗi na nake zuwa nake siyo fina-finanta. Na san ko baka ce na san wannan yarinyar ce.
To, kai ma ai ka san duk mai sana'ar
Sadiya Gamji.
Ita fa kaga ta zo da ɗaukaka kamar tauraruwar hamada.
da zai isar da zuwa ga burinsa masoya. Saboda ita ce hanyar da za ta sa kayan nasa su
Sai zancen ta ake a ko'ina.
Ƙara bolin mana muji.
Don haka ba
Kaji?
To, kai ma ka san da aure da mutuwa duk lokaci ne, amma ina da burin yi nan gaba insha Allah.
Kuma a cikin irin masoyan da kike so suke son ki, za ki so samun wanda za ki aura ɗin?
A'a, gaskiya bani da wannan burin.
To masha Allah. Ya maganar award ɗin da muka ji an ce za a yi wanda ba a taɓa yin irinsa ba. Kina tunanin samun wani abu a wurin kuwa?
To, ina fata dai, amma akwai manya a gabana. Sai dai kuma ban fidda tsammani ba. Ina addu'ar Allah ya sa ina ɗaya daga cikin waɗanda za a ba wannan award.
To masu sauraron mu, wannan hira ce kai tsaye muke yi daga gidan rediyon Amart Entertainment Radio.
Eh, ku buga mini sauti, Hausawa sun ce na yi riga. Na biyo wata bebi ta ki kula ni, tana ta min yanga. In kin yi tunani ai kwallaye ta ce asalin langa.
Fahad, ina ka shiga ina ta neman ka?
Neman me yake mun?
Yaushe rabanka da Sadiya?
Oh, dama maganar neman da yake min kenan?
Kada ka riƙa hukunta kanka akan hukuncin da baka dace da shi ba.
Me kike gani a tare da ni?
Fahad, kana santa?
Me hakan zai amfana da ni?
Me yasa kake cutar da kanka? Me yasa kake jin haushinta alhalin bata san halin da zuciyarka take ciki ba?
Ita makauniya ce?
Ba maƙauniya ba ce, amma zuciyarta bata kalle ka haka ba. Ya kamata ka waiwayo da hankalinta inda ya dace ta ganka. Fahad, mace fariritawa da nunawa take so.
Bata ziyarce ni ba ne. Ba haka Sadiya ya kamata ta zama ba.
Idan bata zama haka a da, dole ta zama yanzu. Aiki yana mata yawa, dole ka yi haƙuri ka amshe ta a yanayin da take yanzu. Idan ka sanar da ita halin da kake ciki, za ta saurara, za ta gyara. Za a musu award. Na kira ta ta ce in faɗa maka wayarka a kashe. Ya kamata ka je.
Wata magana nake son mu yi, shi yasa kika ga na tako na zo domin mu yi wannan magana. Kin ji yadda ake yi da ke a gari akan mijinki, akan biyayyan da kike mai? Wai ashe wai har wanki kike mai?
Ina kika baro karatun da muka yi a Islamiyya da ke?
Tsaban karatun Islamiyyan ne yasa kika ga nake yin haka.
Wa iyazu billahi. Allah ya tsare ni da aikata abin da zan yi mala'iku su kwana suna tsine min.
Ana nuna miki ma'aiki kina rintsa ido?
Ko kuma kina nuna min jahannama ba?
Gaskiyar magana ko ni da na san haka aure yake, wallahi da ban yi aure ba.
Ni duniyar gaba ɗaya nake da na sanin zuwa na ma wallahi.
Gidan mijina.
Farar uwa tarbiyar ‘ya'ya, nutsuwar mai gida ladabi, sirrin ciki na da ke so ba rabuwa, mun yi alkawari.
Gidan mijina ina samun nutsuwa, in ya lura da ni, farin ciki na da kai so ba rabuwa. Na yi alkawari zama na auren da na yi tare da kai
Na zamo ta kaban tabuwa, tarayyar ce ka sanya ɗa ya zamo ba shi manta uwa, komai ka ce za na ja marar na yi ma na yi alkawari.
Gidan Mijina.
Na zo ne saboda ina so mu kawo ƙarshen abin da ke tsakaninmu.
To kai kuwa me za ka yi da har za ka kawo ƙarshen alaƙata da kai? To sai me dan kana da ƙanjamau? Ni ma ina da ita.
Wallahi kin cuce ni.
Ashe baki da mutunci? Ashe baki da mutunci, baki da kirki?
Kaga malam, kar ka zubar min da mutunci a gaban yaranmu. Na yi duk wani makircin da zan yi, amma baka faɗa tarkona ba.
Gidan Mijina, labari tsarawa Nazir Alkanawi.
Sanda zuwa masoyina.
Shirin Mas'uda Ibrahim Zubi, shiryawa shirin Salis S. Fulani, umarni Aminu S. Bono.
Dama na faɗa miki cewa zan yi dare.
Amma ka ce min zaka je gurin karuwa?
Bilkisu, ni kike faɗa mai irin wannan magana?
Ƙarya ne maka, ba gurin karuwan ka je ba? Yanzu ka gane abin da nake nufi?
Wane ne ya turo miki wannan hoton? Wallahi kowa ya munafiki ne. So kawai yake shiga tsakanina da ke.
Wallahi ka bani mamaki.
Bari in faɗa miki makamin maza da suke amfani da shi idan suna son su cuci mace ko kuma su hana ta ɗaukan fansa. Idan suka yi maki abu, idan kin ce za ki rama, sai su ce wai mala'iku suna tsine maki. To su sanda suke maka, su mala'ikun shi masa albarka suke? Wallahi kake yadda da wannan. Kul!
Gidan Mijina.